Amma sai ya saba a wajen ɗanɗano. Bari in baka misali kawai da na duniya. Da mangwaro da apple. Kuna jina ko? Da mangwaro da apple da lemu, na lissafa uku. Cikinsu a ware min biyu masu kama da juna a fuska kama. Apple da lemu ko? To kaga shi ne man tashabuh. Amma idan ka gatsa shi apple kuma ka sha lemu, shin ɗaya ne? To shi ne suke nufi wa utubihi mutashabiha launan. Sai a zo musu da shi da kama da juna amma ga launi kawai. Amma wa yakhtalifu tu'man, zai saba wajen ɗanɗano. Ɗanɗanon wancan daban, na apple daban, na lemu daban, na mangoro daban, kenan ma abin da ba mu san da shi ba shi ma daban. Amma a launi kala guda ne. Ya launin yake, Allah shi ya sani. Domin cikin aljanna ma la ainu ra'at, wala udhunu sami'at, wala khatara ala qalbi bashar. Akwai abin da ido bai taba gani ba, akwai abin da kunne bai taba ji ba, kai akwai abin da ma bai taba ɗarsa maka cikin zuciyarka ba. Babban abin da muke ji, kila ni'imar ta kama na ƴar kaɗan bai wuce ruwa ba. To cikin aljanna akwai ‘ya'yan itace masu kama da juna. Ba shi kaɗai ba, walahum fiha azwajun mutahhara. A cikin aljanna akwai mataye, jam'i ne na zawj ko zauja. Amma abin da ya fi zuwa cikin Larabci shine zauju, yana ɗaukar namiji ko mace. Kuma in kun kula, a kira shi cewa yana ɗaukar namiji ko mace ya fi tafiya game da labarin aljanna fa. Don mi su ma mata su san cewa eh, suna da maza su ma a cikin aljanna. Kamar yadda kai ma an ce kana da zawj, za ka ce kana da mata a aljanna. Larabawa ba su cika ce ma mace ba ce zaujatun, in ba yanayi ba irin na gado. Shi ma na ɗaya a rarrabe tsakanin rabon namiji da mace. Amma abin da azzauj shine duk abin da yake shi kadai sai ya samu qarin, abokin haɗi, sai a ce zaujin ne. Ko wa min kulli shay'in khalaqana zawjaini la'allakum tadhakkarun. Cikin komai ma halicci ma'aurata biyu. Qur'ani ya ce thamaniyata azwajin, akwai ma'aurata takwas. Sai lissaho sunfi guda huɗu na dabbobi, ya ce min ad-da'ani thnaini wa min al-ma'azi thnaini, ko wal adh-dhakaraini harrama am al-unthayaini wa min al-libni thnaini wa min al-baqari thnaini. Kaga dai cikin awaki ɗaya kenan akwai mace da namiji, cikin tumaki akwai mace da namiji, a cikin raƙumma akwai mace da namiji, akwai cikin shanu akwai mace da namiji. To kalmar azwaj jam'i ne na zawj, shi kuma zawj yakan ɗauki mace ko namiji. To cikin dai aljanna akwai ma'aurata min al-huri, mun ɗauki da mun maza ake magana, wato ‘yan mata na hurul ain wa gairihinna da wasunsu, wa gairihinna yani mata nan duniya, idan sun yi da'a sun yi biyayya, ran kiyama Allah ta'ala zai saka su zama matan su na matan mazan da suke aura in sun imani su ma shiga cikin aljanna. In kuma mijin ki gaba da shi bai imani ba yana can cikin wuta, to Allah da zai ba ki dai miji a cikin aljanna, shi ya sai da zai miki. To wannan shine mutahhara. Wannan ma'auratan su ne masu tsarki, masu tsarki ne. Nan duniya akwai wani yanayin da matarka za ta shiga, a ɗabi'ance sai ka kyamace ta, a ɗabi'ance ita kanta ba ta ma son ka matso ta. Manya-manyan halayen guda biyu ne zuwa uku. Akwai hali na al'ada wadda wata mace ma mai tsananin dabara in ta sa kuma ta sami miji mara kula, To tana iya jera kwana 5 ko 3 ko 4 ko 5 ko 6 tana al'ada bai sani ba, saboda tsananin ta ɓoye dai kar ta sake wai ya ga abin kyama daga wajenta, saboda wannan jini na ɗabi'a mai zo musu daga mahaifarsu. Hali na biyu shine hali na haihuwa. Wannan uwa uba ita gaba da abin take so mata kamar mata ɗakin duka da Allah, don ta shiga wani yanayin da ba ta son ka ganta ciki ne. Wataƙila yanayi na uku wanda ba sabon ba shine jinin istihala. Akwai wasu halaye su kuma su ne halin ba haya, fitsari da sauransu da sauransu. To su ‘yan matan aljanna mutahhara, tsarkakakku ne, duk wani abun da za ka iya shaƙa ka ji wari ba su da shi. Kenan ba a fitsari, ba a ba haya, ba a jinin haila, ba a nifasi, ba a haihuwa. Kai jin zama ne kawai na cin pension da gratuity, ka gama aikin nan duniya. Da haka aljanna kawai zaman jin daɗi za ka yi, ba irin gratuity na duniya ba wanda sai an ta cikin fali sannan ka samu. In gwamnati ta gara mata ƙyale ku, ka tsufa an yi jifa da kai. Yanzu wani aiki sun fresh ɗan shekara 18, 19, 20, 20 da wani abu zuwa 30 da wani abu zuwa 40, sai ana cewa manpower, ƙarfafa ake so. To aljanna zama ne kawai na jin daɗi, zaman jin daɗi ne kawai, saboda nan duniya an wahala, duk abin da ake an sha kwaram. ‘Yan uwa musulmi, ku daure, mu ta haƙuri da jarabawa, mu ta haƙuri da ainihin ibada, mu ta haƙuri da rashin lafiya, mu ta haƙuri da mu bar ayyukan sabo da sauran dai kashe-kashe haƙuri. Mu yi ƙoƙari kowanne kashi mu shiga mu yi haƙuri a ciki. Insha Allahu akwai makoma mai kyau. In kana tuna jin daɗin aljanna, kana tuna rayuwa aljanna, kana tuna irin abin da an kai tanadi, ka tuna fa ko da 1% babu a duniya jin daɗin aljanna babu shi, 1% babu a nan duniya. Duk wata wala da kaga muna yi nan duniya, muna fantamawa, muna shiga manyan motoci da AC, mutum ya shiga cikin wata kujera ta mulki ya ji bai iya barinta. Duk wani abu da yake yana iya. Akwai mutumin da in zai ciyar da mutanen Araba kullum a jiyar shekara 4 zai iya. Shekara 4 yana iya kwashewa kullum zai ciyar da mutanen Araba, zai iya, zai iya. Kuma wannan ɗan kaɗan ne cikin dubbai zai iya. Kuma yanci mai wani in ka ci gaba da ciyar da mutanen Araba kullum har shekara 4 za ka ci zaɓe, wallahi zai gwada, zai gwada. Ka kenan shi akwai dukiyar. To wanga ɗan abin da ɗan heso muku ne, in ka zo gidan shi sai ka mamaki, sai ka ce anya wanga gida kuwa ga manya-manyan motoci dankara dankara. Akwai wanda adda motocin da in kullum zai shiga yana iya shekara guda bai gama shiga ba. Ga falo in ka shiga sai ka mamaki, in ka aza kafa ka sai ya kawo ga idon sawu, ya yi ƙasa. In kullum za a je umara zai tafi. Wani abin da ke hana mai zuwa umara kullum shine visa. Ke waɗanda ma adda green passport, wanda adda passport na diplomasiya, za ka su kowace cikin yawo suke. A kai an ce wani ya ce umara amma ya bi ta Dubai, ya bi ta Ingila, ya ga likitan shi, jin daɗi ga nan. Ina karanta muku irin wankan jin daɗi ne. Yanzu wanda taɓa shiga villa ko shiga gidan gwamnati, Allah kala gidan gwamnati, kaga irin abin da a cikin kan na kayan alatu, hidimar da ake masu. To duka fa wannan kai bai kai 0.00001 ba da abin da a cikin aljanna bai kai ba. Kuma ka shiga cikin aljanna ga ba mai makuri, wanda ya fi ka shine wanda fi ka imani. Kamar da Allah ta'ala yake cewa inna akramakum indallahi atqakum, wanda ya fi ku jin tsoron Allah shine wanda ya fi ku. Da haka ka yi haƙuri da yanayin da ka samu kanka har abada har abada, musamman Allah ta'ala ya yi ka masanan Qur'ani, kana cikin harkar addini, kana kallon wanda ba ka ba ya fi ka, la, wannan kuskure ne. To cikin aljanna komai mai tsarki ne, komai. Dan haka nan sifofin aljanna ba su iya bayyana gare ka. Allah ya yi maka tanadi komai, an dai haska ma ne kai ga abin da dai idonka yana sha'awar gani nan duniya. Bari in ba ku misali. Duk wanda Annan duniya ga al'ada ta ɗan adam, abin da yake so ya samu kuɗi ko ya gina gida. To sai an ka ce maka ai akwai gidaje cikin aljanna, saboda su ɗaya maka kewan wanga gidan naka ce a har da gidaje akwai. Kila kace irin waɗanga, a'a, ba ma irin waɗanga naka ba, domin akwai ma la ainu ra'at. Sannan a ce maka kuma kana son ka ga kayan shuke-shuke ko lambuna cikin gidanka, ko kaji an ce shugaban ƙasa ne ya sauka yanzu yana gona ta yi, yani yanzu bai son hayaniya. Ko wace ko wani birni akwai GRA, akwai motor gauge quarters wanda za a zauna. Kana son ka ji an ce ina ma a ce dai ka jayo ruwan teku sun shigo gidanka suna wucewa. Fir'auna yake cewa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun. Yana son nuna musu mulkin sa ne. To sai ana tsakuro irin wannan labari, sai ana baka shi. Sannan ga motoci da kake so ka hau, sannan ga mata da kake son ka tara. To duka aljannar akwai su, an dan kawai haska mana su. Amma in ba haka akwai inda baka taba ji ba taba gani ba, kai baka ma taba tunanin shi ba. Jama'a, Allah ba mu aljanna. Amin. In ji Albani, Allah ya masa rahama, ya ce jama'a, aljanna is good. Wallahi aljanna tana da kyau. Kuma insha Allah, kamar yadda Sheikh Abdul Razzaq ya haifan yake cewa in Allah ya yarda sai mun shiga aljanna. Kuma haka ne, in dai kana karanta ayoyin rahama, kuma kana karanta irin abin da Allah ta'ala ya mana tanadi, musamman in kana karanta babin shafa'a, kai sai an waye gari matuƙar dai akwai misalin ƙwayar zarra a cikin zuciyarka na imani, to sai an cire ka, sai ka je aljanna. Allah ya kai mu. Jama'a, Allah ya sa mu wuce ga siradi kamar walƙiya. Mu dage. Kusan dole mai dogon bayani ko? Tun shekaran jiya muke ta magana wuta, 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 wuta. Ya kamata mu bayani aljanna ma da kyau da ya kamata. Allah ta'ala ya sauwaka. Da haka akwai 'yan mata masu tsarki, ba su haila, babu wani kazanta gare su. Kai, wahum fiha khalidun. Cikin rahamar Allah, ta inda an ka fito zuwa yanzu, 'yan wutan can ba a ce masa khaliduna ba ko? Amma mu gashi an ce mana hum fiha khaliduna, muna masu dawama a ciki. Babban abin da aljanna zai iya jin daɗi da shi bayan ganin Ubangiji shine a ce mishi dawama za ka yi, baka hita. Shine wannan. To wannan tana daga cikin ayatul wa'adi na alkawari. Shi kuma alkawarin Allah zartarwa yake yi. In Allah ta'ala ya alkawari bai sabawa, ko shi zai zartar, zai approve ne kawai ai ta yi. Amma ayoyin wa'id Allah na iya ƙyale su ya zartar da su. Me ma'ana wa'id? Ai akan ce mai yan misali, wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajza'uhu jahannamu khalidan fiha. Wanda ya kashe mumini da gangan, sakamakon shi ne wuta, kuma zai dawama a ciki. Malamai salaf, musamman sahabbai, wasu sun ce wannan aya ce ta wa'id, bai zama lazim ba Allah ta'ala ya zartar da abin. Don mi? Ai akwai inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Ai qatlun nafsi duna shirki ne. Da haka kisan kai yana ƙasa ga shirka. Da haka shirka ce kawai adda tabbacin duk wanda ya mutu yana yin ta, to shi kam zai dawama. Amma matuƙar akwai ƙwayar zarra ta imani cikin ranka, to insha Allah sai ka shiga aljanna. Allah ta'ala ya sa mu cikin aljanna da rahamarsa. Allah ta'ala ya ba mu ƙwarin gwiwa wajen bauta masa. Allah ta'ala ya ba mu juriya wajen kowace irin jarrabawa. Allah ta'ala ya taimaki shugabannin mu su mana adalci, ya ba mu iko musu biyayya. Allah ya ji kan mahaifanmu, Allah ya musu rahama. Mu kuma Allah sa mu cika da imani. Ya ƴaƴanmu da matasa ƙannanmu, Allah ta'ala ya shirye da su. Allah ya su bisa tafarki madaidaici. Wannan yanayi na tsadar rayuwa, muna fatan Allah ta'ala ya kawo mana sassauci. Wannan yanayi da muke cikin rashin tsaro, Allah ta'ala kai ka kawo shi, kuma sanadiyya aikinmu, Allah muna tuba zuwa gare ka. Allah ka ɗauke mana shi. Wanda a hannunsu suna azabtar da su, Allah ka ba su ikon kubcewa. Allah ta'ala ya ba mu zaman lafiya ga wannan ƙasa ta mai albarka. Allah sa mu cika da imani.
Mi salati ga annabi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك، نستغفرك اللهم ونتوب إليك. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.